Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 304. A wannan karan zamu tattauna a taƙaice game da wato menene dalilin da yasa ƙarshe aka amince aka dawo za a yi musayar fursunoni bayan da Hamas sanar da dakatar da musayar fursunonin. Shin ɓangaren Hamas ne suka ji tsoro, ko kwa Isra'ila da Amurka ne suka yi wani kulle-kulle, ko kwa 'yan shiga tsakani ne suka yi tasiri, ƙarshe aka sanar da cewa za a ci gaba da wannan musayar fursunoni bayan da Trump ya barazana, Netanyahu ya barazana za su buɗe ƙofofin wutar jahannama, za su kaza, za su kaza. Ƙarshe dai aka dawo aka cimma matsaya game da yarjejeniyar wato musayar fursunoni. A ƙarshe an cimma matsaya da za a dawo a yi musayar fursunoni a ranar Asabar, ma'ana a gobe kenan, kamar yadda aka yi alkawari. Wannan ya biyo bayan barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi cewa idan Hamas ba su saki fursunoni gabaki ɗaya ba, bai da a sake su tsilli-tsilli ba, to lallai ne zai ba da umarni a buɗe ƙofofin jahannama. Subhanallah, wanda muka ce wannan sabo ne ba ƙarami ba, ko ƙofofin jahim kamar da yake faɗa. Haka zalika wato Netanyahu shi ma ya ce tuni ya umarci sojoji su shirya, idan ba a sako fursunoni ba za su kai hari daga ranar Asabar 12 na rana. Wannan ya sa duniya a cikin fargaba da razani, ana jin tsoron dawowar wannan yaƙi. To sai ga sanarwa ta fito ƙarshe cewa an cimma matsaya za a ci gaba da wato wannan musayar fursunoni. A da yawa suna cewa wato Hamas sun wato su rusuna, ko mace da yawa suna fahimtar haka ba, cewa Hamas sun ji tsoron abin da ka iya biyo baya, shi yasa suka dawo da wannan wato suka yadda za a yi wannan musayar fursunoni. Amma hakikanin gaskiya wannan ba shine dalili ba. Idan muka duba za mu ga cewa daga cikin sharaɗin da Trump ya saka shine za a saki fursunoni gabaki ɗaya. Idan ba a yi haka ba an saba sharaɗinsa. Dole ne a saki fursunoni zuwa gobara Asabar kenan 12 na rana, kuma a saki fursunonin baki ɗaya, bai da a saki da biyu ko uku uku ba. To abin da aka cimma gobe kamar yadda aka tsara, Hamas za su saki fursunoni guda uku ne. Kaga barazanar Trump ba ta yi amfani ba, da ta yi amfani za a ji za su saki gaba ɗaya ne. Za su saki fursunoni uku, Isra'ila za su saki adadi mai yawa da Falastinawa. Wannan ya nuna cewa Trump shi ya risina Hamas, ba su suka risina masa ba, Isra'ila ita ta risina Hamas, ba su suka risina musu ba. Abu na gaba, wasu bayanai sun fito, wasu a fili, abu a Isra'ila na tasarrufi, wani abin a fili, wani abin a ɓoye, na koma ta bi sharɗan da Hamas suka gindaya a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, waɗanda Hamas ɗin ta take daga baya, ma'ana ta dawo ta gyaggyara a ɓoye. Misali, da Isra'ila sun ƙi yadda a shigar da misali, da Isra'ila ta ki amincewa a shigar da kayayyakin agaji yadda ya kamata ga al'ummar Gaza, amma sun yadda a shigo da kayayyakin agaji. A yanzu ma ana ta shigar da kayan agaji a kayayyakin agaji ta mashigar Rafa. Wannan yana haska maka boyayyun abubuwa da yawa waɗanda Hamas ta yi fatakali da su a baya, ta dawo ta bi domin a ci gaba da wato musayar fursunoni. Da wannan ne Ben Gvir, tsohon ministan tsaro na cikin gida na Isra'ila, tsohon ministan tsaro na cikin gida na Isra'ila, wanda ranar 19 ga wata na Januwari ya ajiye aiki saboda saɓani game da musayar fursunoni, saboda shi dama mai tsatsauran ra'ayi ne, baya son duk wani abu da zai kai ga an dakatar da yaƙin Gaza, in zan samu sani a ta yaƙin. To a cewar sa, ƙarshe fa Isra'ila ta rusuna wa Hamas, ta yi watsi da abin da Trump yake buƙata. A taƙaice ya tona asirin abin da ake boyewa cewa Isra'ila sun dawo sun lallaba sun ba Hamas ne, sun bi sharaɗinsu. Menene dalilin da yasa Amurka ta yadda? Shin yan shiga tsakani ne suka yi tasiri, ko ku a'a tsoro ne Isra'ila da Amurka ta ji? Ba shakka abin da kafin yaɗa labarai ke ta nakaltuwa suke yayatawa, wato yan shiga tsakani sun yi ta kai komo, suna ta ƙoƙari su ga sun daidaita har sai da suka yi nasara wajen shawo kan kowane ɓangare yake abin da ya kamata. Ƙarshe za a yi wannan musayar fursunoni. To amma kamar yadda muka ga muku a baya, akwai wani nau'i na tsoro. Babban tsoron shine jin kunya. Saboda Trump ya fito ya yi fankama, ya cika duniya da cewa zai buɗe kofofin jahim matuƙar ba a saki fursunoni ba. To ya dawowar yaƙin zai ba da ɓanna guda biyu. Ɓanna ta farko shine wato har rigitsewar al'amura, za a kashe waɗannan fursunoni kamar da Hamas suka saki bidiyon su suka nuna cewa makomarsu tana iya zama shine mai mutuwa matuƙar Isra'ila ta matsa. Ba su za su kashe su ba, amma hare-haren Isra'ila za su ritsa da su su mutu. Kaga wannan barazana ce. A gefe ɗaya daga cikin Isra'ila ana ta zanga-zanga, mutane suna nuna rashin goyon bayan su ma game da dawo da yaƙin domin zai bai ga mutuwa waɗannan fursunoni gaba ɗaya. Wannan ƙalubale ne babba. Bayan Trump ya waccan barazana, dole zai dawo da baya. Daga cikin kalubalen da za su iya fuskanta shine me? In an gwabza su ji kunya, su zo da ƙarfi, za su ga bayan Hamas sun buɗe ƙofar jahim, amma ta kashe sojojinsu, tarihi maimaita kansa.
To ƙalubale na gaba, idan suka zo a fili suka nuna cewa sun bar ra'ayin Hamas ko sun janye maganar su, ba su ki faɗi ba, to duniya za ta ɗauka sun ji tsoro. Da haka dole aka bar ta wani salo na daudara, sai aka ɗauka cewa 'yan shiga tsakani ne suka yi tasiri, amma a hakikanin gaskiya Isra'ila ce ta dawo ta bi sharɗan da a da ta watsi da su. A taƙaice dai an yi wa duniya wayo ne. An fito an wa duniya barazana cewa in Hamas ba su saki fursunoni rana kaza ba da aka saka, to za mu yi kaza, za mu yi kaza. Kuma ƙarshe aka koma aka lallaba aka bi sharɗan da Hamas suka gindaya, su kuma Hamas da suka bi waɗannan sharuɗa sai suka dawo suka amince za su yi. Abin da yake tabbatar da haka shine abin da muka ambata muku a baya, shine kasancewar Hamas za su saki fursunoni da mutum biyu, mutum uku ne ma dai tashin farko, sabanin abin da shi Trump yake kira dole ne a saki fursunonin gabaki ɗaya. Wanda yana nuna maka tasirin waɗannan mutane da irin ƙarfin da suka yi da yadda suka zama gagara badau. Shi kansa Trump yana da masaniya cewa shafa waɗannan mutanen a yanzu ba abu ne mai yiwuwa a wajen Amurka ba. Za su iya nasara ne idan sauran wato ƙasashen Laraba duk sun zama munafukai sun haɗe kai, su ma su shiga yaƙin ayi yaƙi da waɗannan. A ƙarshe ma dai ikon Allah subhanahu wataala ya wuce ikon kowa, kudurar Allah da hikimarsa ba ta hukunta hakan ba a yanzu, sai dai abin da ba a sani ba a gaba, kuma abin da hadisai suka nuna ƙarshen al'amari dai dole ƴan gwagwarmaya suna nan, kuma a hannunsu ne za su yi ta ƙarfi, za su zama sun zama bayan wato za su ga bayan dukkan wata mamaya a Gabas ta Tsakiya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗi game da wannan batu. Da haka gobe za a yi musayar fursunoni.
Maganganu masu yawa akan sarkin Jordan, wato King Abdullah II. Wasu suna ganin cewa ba Balarabe ba ne ba, wasu ma suna ganin cewa ba ma sharifi ba ne ba, kamar yadda ita masarautar idan an bi ta za ta ƙure ne, ko in ce jinin zai tiƙe ne zuwa ga jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Imam Hassan ibn Aliyu ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. To zan faɗi ɗan abin da na sani a kai, wataƙila don a kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Shi King Abdullah the Second, inda rikicin nasa ya fi yawa, ya fi yawa ne akan mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba Balarabiya ba ce ba. Ga hotonta nan zan ɗora, za ku ga suna kama kamar an tsaga kara tsakaninsa da mahaifiyar tasa. Mahaifiyarsa sunanta Muna, amma fa ba shi ne asalin sunanta ba. Wannan bayan an yi aure ne aka canza mata wannan suna ta koma Muna, wato Maimuna. Ta auri wannan mahaifin na shi Abdullah, wato King Hussein, Sarki Hussaini, mahaifin Abdullah the Second, sarkin Jordan na yanzu. An yi wannan auren ranar 25 ga watan Mayun shekarar 1961. Wace ce Muna? Sannan menene ya faru a cikin sha'anin aurenta har ake tantama akan ɗanta? Ta haifi 'ya'ya guda huɗu tare da shi. Akwai Abdullah, shine wannan wanda muke magana a kansa, wanda ta haife shi a shekara 1962, shekara ɗaya bayan auren ta kenan. A shekara ta biyu ta ƙara haihuwa, ta haifi Faisal shekara 1963. Sannan ta huta inda ta ƙara haihuwa shekara 1968, ta haifi 'ya'ya guda biyu, wato Aisha da kuma Zain. To wace ce Muna? Muna dai baturiya ce ta ƙasar Birtaniya 100%, ma'ana 100%. An haife ta ranar 25 ga watan Afrilun shekarar 1941. Kamar yadda na faɗa muku, asalin sunanta, wato sunan Muna, sunan musulunci ne. Bayan an yi wannan aure sannan aka raɗa mata wannan suna, amma asalin sunanta shine Tony Avril Gardiner. Mahaifinta wato Walter Gardiner jami'in soja ne na rundunar sojoji ta Burtaniya, wato Royal Armies. Ya kuma ƙare aikin sojansa a wannan runduna da matsayin Lieutenant Colonel. Walter Guardian ko Gardiner yana aikin koyarwa, wato lecturing, a makarantar koyon aikin sojoji ta Birtaniya. Sannan a shekarar 1941 Walter ya taɓa riƙe shugabancin Yahudawa mazauna Ingilishi, ma'ana mazauna Ingila. Sannan ya taɓa riƙe shugaban kwamitin tarawa Yahudawa kuɗaɗe, wato National Fund for Zionist Organization. A taƙaice dai, bayan kasancewarsa Bayahude ma, to jagora ne a cikin Yahudawa. Wannan shine Walter, mahaifin Muna, wacce ita ce ta haifi wannan sarki King Abdullah the Second wanda muke magana a kansa yanzu, sarkin Jordan. To bari mu tafi ga mahaifiyarta, mahaifiyar Muna. Ita kuma sunanta Doris Elizabeth Sutton. Ita wannan sun ce jinin sarauta ce ta masarautar London. Ita 'yar cikin gida ce ƙwarai da gaske. Ita wannan baiwar Allah ita ma ta yi ƙaurin suna a gurin yaƙar Yaƙar wannan mummunar aƙida a gurinsu, wato ƙin jinin Yahudawa, abin da ake kira antisemitism. Ta taɓa halartar Isra'ila ƙarƙashin wani foundation da ake kiransa da suna Brighter Israel Foundation. Idan an duba shafin wannan foundation na Brighter Israel Foundation, a duba wallafar ranar 11 ga watan Oktoba shekarar 2021, sun wallafa wannan bayanai da kuma tambayoyin da aka yi mata akan antisemitism, tsanar ko ƙin jinin Yahudawa. Za dai a ga tambayoyin da aka yi mata, za kuma a ga irin amsar da ta bayar. Wata tambaya da aka yi mata da kuma wata amsa da ta bayar ta girgiza ni ƙwarai da gaske. Bari dai in ba ku amsa kai tsaye. An mata tambaya ne akan an je da ita wasu gurare na tarihi da kuma wasu gurare na shaƙatawa. Ake tambayar ta cewa wani kira zaki da ragowar 'yan uwa Yahudawa da suke waje da kuma waɗanda za su riƙa zuwa yawon buɗe idanu cikin Isra'ila da kuma wanda ya zo Isra'ila a kwanakin shekarun baya can, da kuma yadda kika ganta, me zaki ce a kanta yanzu? Amsar ta baya ita ce, "My entire life I was amazed in a religious Zionist community. As such, I never realized how fortunate I was to have spent each summer growing up in Israel until I went a Brighter Israel." Duka ni na ƙarar da rayuwata ne a cikin hidimar addini da al'ummar Yahudawa. Har abin ya kai ma yanzu ba zan fa iya bayyana kalar yanayin yadda nake jin daɗi ba. Zan so a ce a duk lokacin sanyi na kowace shekara zan kasance a Isra'ila. Ban taɓa fahimtar yadda al'amarin yake ba da nishaɗin da nake samu a ciki sai da na zo ƙarƙashin Brighter Israel domin buɗe idanu da kuma ganin abubuwan da suke ciki. Da aka mata tambaya akan ƙin jinin Yahudawa kuwa, sai ta kada baki ta ba da amsa kamar haka: "The amount of anti-Semitism and anti-Israeli hate on the rise, especially as a result of social media, has been exceptionally upsetting. This is unfortunately." Ƙin jinin Yahudawa da kuma tsanar ƙasar Isra'ila abu ne da yake ta yaɗuwa, musamman sakamakon yaɗuwar kafafen sada zumunta na zamani. Wannan abu ne da ba a yi zatonsa ba, kuma mai fusatarwa kuma abin takaici. I think most people are not fully equipped to handle such a complex conversation. Ina ganin bai kamata a ba wa mutane cikakkiyar damar gudanar da waɗannan kafafen sada zumuntar da kansu ba, musamman a cikin hirarrakin da suke turawa da kuma abin da suke wallafawa. Maganganun da yawa dai, kuma maganganu masu zafi sosai. Bari in taƙaita tunda ba tarihinta nake yi ba. A dai abin da nake so ku fahimta shine ita ma ba ƙaramar ƙwalluwa ba ce ba, ba ƙaramar shaiɗaniya ba ce ba, tantiriyar tsinanniya ce. Ya aka yi aka yi wannan aure na Sarki Hussein, mahaifin Abdallah kenan, da kuma wannan tantiriyar mata Muna? Walter Gardner an ce yana aiki tare da sarki na Jordan, wato Hussein. Yana masa aiki a matsayin sakatare na musamman mai bashi mai taimaka masa. Amma fa asalin haɗuwarsu sun haɗu ne a sinima. Ma'ana ina nufin haɗuwar Sarki Hussein ɗin da kuma shi Walter Gardner ɗin, wato mahaifin Muna. Wato wannan sinima ta Lawrence of Arabia. Ƙarƙashin wannan kamfani na ƙasar Burtaniya, wato Horizon Picture. To wannan guri dai shine mahaɗa ta wannan Sarki Hussein da kuma mahaifin Muna, wato Walter Gardner. Amma maganar gaskiya shine idan aka duba shafin nan na WikiLeaks Insight, sun wallafa cikakken bayanin yadda abin ya faru, amma za a ɗan kashe 'yan daloli kafin a iya samun wannan labari a wannan manhaja. Sun bayar da cikakken rahoto na cewa bayan an ɗaura auren Muna da kuma wannan sarki, sai da aka sanya sharaɗin cewa Muna da mahaifinta Walter za su kasance a gidan sarauta a kuma apartment guda ɗaya, saboda Walter ya koka da yadda ya shaƙu da 'yarsa, ba zai iya yin nisa da ita ba. Sarki Hussein ya amince da wannan sharaɗi, inda suka zauna tare. Wannan aure ya ƙare a ranar 21 ga watan Disamba shekara ta 1972, bayan an samu waɗannan 'ya'ya guda huɗu. Tambayoyi na zargi sun fara tasowa da yawa. Me isa waɗannan 'ya'ya gaba ɗayansu ba su ɗauko wani abu ko kusa ko nesa na Larabawa ba? Me isa ba su yi kama da dangin babansu ko ƙanin mahaifiyansu ko ɗaya daga cikin dangin mahaifinsu ko mahaifiyarsu ba? Ina nufin ta ɓangaren uba. Tun suna yara an fara yin waɗannan zarge-zarge, amma sarkin ya ƙi yadda a je a yi gwajin ƙwayoyin halittu don a tabbatar da 'ya'yansa ne ko ba 'ya'yansa ba ne. Mafiya yawa daga cikin manya da suke gudanar da sarauta a wannan ƙasa ta Jordan da kuma waɗanda aka ce 'yan uwansa ne, ma'ana 'yan uwansa ta ɓangaren uba, kar ku manta ita fa Muna Ta biyu ce ba ta ɗaya ba. Kun ga kenan akwai manyan 'ya'ya ko yayyen shi Abdallah ma waɗanda aka hana su wannan mulki. To ko kun san cewa shi ma Hussein ɗin kisan gilla aka yi masa, kashe shi aka yi? Afwan, bakin Hussein nake so in ce ba, King Abdallah nake so in ce, mahaifin Hussein ɗin nake nufi. Shi ma an so a yi masa irin wannan ɗaurin ne, a tura masa mace ta zo da wasu 'ya'yan a cikinta, a haifa masa 'ya'yan Yahudawa a cikinsa su gaje mulkinsa. Yake amincewa da wannan da wasu sauran dalilan ma yasa suka harbe shi a daidai ƙofar shiga masallacin Baitul Maqdis. Sannan suka kawo wannan Hussein ɗin bayan sun riga ya tuni sun wanke masa kwakwalwarsa. Ya yarda da wani abin, bai yarda da wani abin ba. To a kansa dai aka yi wannan ɗaurin gwarmai. Aka ɗauko masa ɗan da ba nasa ba aka ce nasa ne. Idan mun koma wancan shafi, abin da suka bayyana a kai shine zargi yana da ƙarfi akan wannan al'amari, ko ma dai ina aka je aka dawo. Waɗannan yara akwai alamomin tambaya a kansu. Wasu ma suna zargin Muna ta haifi ƙannenta ne kawai. Kuma saboda abin kada a haifo 'ya'yan gaske a ƙara ƙaryata wa'yancan na gaske na ƙaryar, dole aka raba wannan aure, saboda a lokacin ko a cikin ƙasar wuta ta tashi da yawa. To zan taƙaita a nan. Wannan dai shine tarihin wannan bawan Allah. Babu ranar da zai juyawa Isra'ila da Amurka da kuma Birtaniya baya, saboda asalinsa da tushensa ba na Larabawan ba ne. Babu ruhaniyar addini a jikinsa kwata-kwata. Kuma ko ni na amince da aikace-aikacensa bai gamsu zuwa ga ba zai gamsar da ni cewa mutumin da jinin annabi ke yawo a cikin jikinsa zai riƙa yin irin waɗannan abubuwan da yake yi ba. Gaskiya da wahala. Na kawo wannan tarihin ne saboda a haƙura a dakatar da duka waɗannan musu masa da ake yi. Wannan shine gaskiyar lamari. Duk wanda ya bincike